Shi da yana da kyau mu sani kiyaye Allah yana da matakai guda uku. Kiyaye Allah yana da matakai guda uku. Wanda shine abin da malaman sunna suka yi magana akai bisa la'akari da ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin su akwai Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda ya rasu shekaru 648 da suka shige, Allah ya masa rahama. Taqwa ala salati maratib, kiyaye Allah yana da matakai guda uku. Na farko at-taqwa an al-azab al-mukhallad, at-taqwa an al-azab al-mukhallad bi tabarri min ash-shirk. Shi ne ake cewa hadiyatul qalbi wal jawarih an al-muharramat. Kai ƙoƙarin barin haram kadai banda makaruhi. Wannan haram da sai ka bar shi, duk abin da aka ce haramun da sai ka bari, amma makaruhi wannan ana tabawa. Allah ya sa mun gane. Shi dai iya ƙoƙarin sa abin da Allah ya ce haram ne zai bari, amma makaruhi ba zai bar shi ba. To wannan shine mataki na farko, shine mafi kaskanci na cikin maratibu takawa. Babu shakka wannan mataki yana da daraja a wajen Allah. Idan mutum zai guji abin da Allah ya haramta amma bai bar abin da yake makaruhi ba, sannan babu laifi, ya yi ƙoƙari. Ya bar abin da Allah ya hana, ya haramta, amma abin da aka ce makaruhi ne bai bar shi ba, ai yayi ƙoƙari. Abin da Allah ya haramta dama shine mafi girma daga cikin abubuwan da Allah ya hana. Haramun ita ce mafi girma, sai kai ƙoƙari ka bar haram. To idan ka bar haram kadai, ka ɗau mataki na farko, kana da daraja a wajen Allah, amma darajarka tana wato mataki ne na farko, shine mafi kaskanci daga cikin mutane waɗanda ke da kima a wajen Allah, kai ne na ƙasa. Wanda ya bar haram kadai bai bar makaruhi ba. Idan aka ce bai bar haram da makaruhi ba, ba a maganarsa, wannan dama can bai da kima a wajen Allah. Shine abin da manzon Allah ya faɗa, yake cewa mutane biyu ne kacal, daga mai kiyaye Allah shine mai daraja a wajen Allah, sai mutumin banza da zai kiyaye dokokin Allah. To wanda ke da daraja a wajen Allah din, mai kiyaye Allah, suna da matakai guda uku. Mafi kaskanci shine wanda ke barin haram kadai banda makaruhi, yayi ƙoƙari, yana da daraja a wajen Allah. Mataki na biyu shine at-tajannub an kulli ma yuqsimu min fi'lin aw tarkin hatta sagha'ir. Kai ƙoƙari da haram da halal dukka ba su, da haram da makaruhi, subhanallah. Abinda aka ce wannan haramun ne ka bar shi, abin da aka ce makaruhi ne ka bar shi, wato duk abin da aka ce ba kyau kai ƙoƙari ka bari. To kana mataki na biyu, baka kai na ƙarshe ba. Wato kenan da duk za ka bar abubuwan da Allah ya hana a duniyan nan kaf ka bar su, ba a cewa ka cimma martaba ta attaqwa makura, kana mataki na biyu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake kira asali attaqwa bi shar'i, yani abin da Allah madaukake yake cewa idan aka yi umarni mutane su bar abu, to su bar shi. Kaga idan aka ce yau ka bar haram, ka bar makaruhi, babu shakka ka misalta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a kai. Amma duk da haka ba kai ne kake matsayi mafi ɗaukaka ba. Mataki na ƙarshe na attaqwa shine ka bar haram, ka bar makaruhi, sannan halal ɗin ma ka yi watsi da wasu saboda kar su kai ka ga aukawa ga haram. Allah ya samu gani. Bayan haram da makaruhin, halal ɗin ma ka guji wasu. Halal ne fa gashi Allah ya halatta ma, amma baka so. Me yasa baka so? Saboda kar su kai ka ga aukawa ga haramu. Wannan dalili yasa kake gani ake samun abin da ake kiransa az-zuhudu, gudun duniya. Ya bar haram, ya bar makaruhi, amma halal din ma yana gudun su saboda kada fa ya saki jiki da halal. Wannan halal din in ya saki jiki da shi ya kai shi ga aukawa ga makaruhi ko ma haram. To wannan shi ne mataki na ƙarshe na attaqwa wanda manzannin Allah suke kai. Don haka in ka dubi rayuwar annabawan Allah, misali da Annabi Muhammad, ka dubi misali da gidan manzon Allah, shine sai daga cikin tabi'ai yake cewa ni na so a ce ba a ma rusa gidajen Annabi Muhammad ba, na so a ce ba a ma rusa ɗakunan matan manzon Allah ba, saboda na baya su ga irin rayuwar da manzo yayi. Ina ma a ce kaga yadda ɗakin Annabi Muhammad yake.
Ɗaki na manzon Allah wanda wata rana Sayyidina Umar ya shigo ya ga manzon Allah yana kwance, da ya tashi sai aka samu alamar shimfiɗan a jikinsa ya yi mazane ko ina, sai na Umar ya fashe da kuka. Haba ya Rasulullah, darajarka a duniya babu kaman ka, ga sarakuna kaza na gabas da yamma suna da kaza. Manzon Allah yake su duniya suke nema, muku kiyama ce ta mu. Ai halal ne manzon Allah ya sayo katon gado ya aje ko mai laushi, yayi makeken gida da ake kira manshi, ya kawo ababen hawa ya tara, amma manzon Allah bai yi su ba. Halal ne ko? Amma manzon Allah ya guje su saboda me? Saboda ya zama abin koyi ga na baya. Allah ka samu iya. Wannan shine fassaran ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. Ku kiyaye Allah yanda Allah ya cancanta a kiyaye, yanda Allah ya cancanta a kiyaye, saboda tsoron Allah, saboda hattaran Allah. Ka bar haram, ka bar makaruhi, halal din ma ka guje shi don gudun kar ka auka ma sabon Allah. Allah ka samu iya. Bisa la'akari da hadisin Atiyatu Sa'adi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin, bai taɓa yiwuwa bawa ya isa martabar masu kiyaye Allah hatta ya da'a ma la ba'sa bihi hadaran lima bihi ba'sa. Sai an waye gari ka bar abin da babu laifi don ka aikata shi, amma ka bar shi saboda tsoron kar a waye gari ka koma aikata abin da akwai laifi wajen aikata shi. Hadisin al-Imam Tirmidhi da kuma al-Imam Ibn Majah hadisi ne mai kyau. In ka duba takhrijul Mishkat, duk da cewa akwai wanda suka rauna wannan hadisi. In ka duba Tuhfatul Ahwazi, sharh Sunan Tirmidhi, kitab Sifatul Qiyamah, hadisi na 2451.